وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى مدينة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A jama'ar musulmi, kutubanmu ta yau insha Allah tana magana akan cewa wajibi ne wato yin aiki da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da mai da kowace jayayya zuwa gare su, amma da sharaɗi ga waɗanda suka yi imani da Allah, imani na gaskiya. Dole ne mumini ya yi aiki da littafin Allah Alƙur'an, ya yi aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da take fassara Alƙur'an, sannan ya mai da kowace irin jayayya wadda a tsakanin shi da wasu ko da wani zuwa ga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sharaɗin imanin shi. Jama'a musulmi, nassosi, ayoyi na Alƙur'ani da nassosi na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi yawa, ba su ƙirguwa, waɗanda ke lizumta ma dukkan mukallafai cewa dole su yi aiki da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nassosin sun yi yawa. Allah Maɗaukaki ya ce, ku bi abin da aka sabkar maku daga Ubangijinku. Kaga Ƙur'ani wa aka saukan ma? Mu an ka saukan ma Alƙur'ani daga Allah, an ka sabkar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya yi da saƙo ne zuwa gare mu. Saboda haka mu ne an ka saukan ma Alƙur'ani. Sai Allah ya ce, to ku bi abin nan da aka sabkar maku daga Ubangijinku, gak ku bi wasu waliyai koma da bayan shi, gak ku yadda ku riƙi maganar wasu waliyai ku bar littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da take fassara littafin Allah. Duk wani wanda ya yi magana, komi matsayin da yake da shi, komi kusanta ta da Allah, idan maganar shi ta saba ma littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a bi ba. Komi imanin shi, komi tsoron Allah shi, komi biyayyar shi zuwa ga Annabi, in yayi kuskure ya faɗi wata magana ta saba ma littafin Allah da sunnar Annabi za a bi shi ba. Kuma wannan ba cin mutuncin shi ba ne ba, kuma ba rage darajar shi ba ne, don kowa yana kure in dai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ashe idan mutum yayi kuskure aka ce a saki maganar shi ta saba ma ta Annabi, abi ta Annabi, ta saba ma Qur'ani, abi Qur'ani, wani cin mutunci a cikin shi? Wani cin mutunci aka yi mishi? Akwai cin mutunci ga wanda aka ce maganar shi ta saba ma littafin Allah amma a bar maganar shi a bi ta Allah? An ci mutuncin shi? Yayi magana, yayi hukunci, aka ce hukuncin shi ya saba ma na manzo Allah, aka ce a bar nashi a kama na manzo Allah, an ci mai mutunci? Shina da jayayya game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? In yana raye, idan an kai haka nan yana raye daɗi zai ji. Kuma za a samu nassosi nashi waɗanda ya faɗi cewa in ya faɗi magana ta saba mata Annabi a saki tashi a kama ta Annabi. Duk mutumin kirki yana da irin waɗannan nassosin. In yayi magana ta saba mata Annabi ya ce a bar tashi a kama ta Annabi. Duk mutumin kirki yayi wannan. Ashe mi Allah fi wani malamin addini, wani mutumin ƙwarai, wani mutumin kirki, wani mai kusanta ga Allah da tsoron Allah shi yayi magana ko yayi wani hukunci ya saba mana Allah da na Annabi a ce a bar nashi. Allah ce amma kaɗan ne. Abinda a abin nuhi ‘yan uwa musulmi, da abin da aka saukar muku, menene aka saukar muku? Cewa ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku.
Menene abin da an ka saukar? Ai shine littafin Allah da sunnar annabi, su ne an ka saukar. Don wahayi guda biyu ne, akwai wahayi na Alkur'ani, akwai wahayi na sunna. Duk sun tabbata cewa wahayi ne daga Allah. Allah ya faɗi, annabi bai faɗi bisa ga ra'ayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Annabi bai magana da ra'ayin shi. Ko fatawa an ka zo ma annabi da ita, in wahayi bai sauka ba, bai da wani abu da zai hukunci, tsayawa ya kai, ba zai wannan fatawar ba sai an saukan mai da wahayi. Misalan wannan sun gudana da yawa ko sani. Don haka annabi bai huruci bisa ga son rai. Don haka Ƙur'ani da sunna duka wahayi ne daga Allah. To in aka ce ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangiji ku, to su aka nufi, alkitabu wa sunna ake nufi. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkaru. Ai abin nan da aka saukar muku daga Ubangiji ku shine alkitabu was sunna. Qur'ani da hadisi ittifaqan su ne. Ba ra'ayoyin mutane ba. Ba ra'ayin mai risala ba. Ba ra'ayin mai iziyya ba. Ba ra'ayin mai muktasar ba. Ba ra'ayin mai mudawwana ba, ba ara'ur rijali ne an ka saukar daga Allah ba. Allah bai saukar da ra'ayin kowa ba. Abinda Allah ya saukar kawai shine alkitabu was sunna. Su ɗai Allah ya saukar, kuma su Allah ya ce abi. Ashe rigimar gada aka yi duka, da an koma ma ga ayar da an warware ta. Tun yau ce aka warware ta. Yanzu ku ji rikici fa, rikicin gafa da aka yi har wanda ya kai ga cewa a yi ma wani ƙazafi a kashe shi saboda shi, akan aya guda na ba. Aya guda ta hata cikin ta Qur'ani ba. Ita ta muke cewa a yi aiki da ita, ‘yan al'ada, ‘yan bid'a sun ce ba za a yi aiki da ita ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ita ce kawai. Ita ce ba su yarda da ita ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba a bauta kowa sai Allah, ba a neman taimako ga kowa in ba Allah ba. Wagga aya ita ce ake rikici a kanta. Don haka mu muna kiran ku ne ga Qur'ani da Sunna, ko kuna kiran mu zuwa ga bata. Mu saki Qur'ani da hadisi mu bi maganganun waliyai ko maganganun wasu mutane waɗanda suka saba ma Alƙur'ani da Sunna. Kuma wallahi abinda ba za ku gani ba har abada insha Allah. Muna roƙon Allah ya kare mu daga mu saki Alƙur'ani da hadisi mu zo mu bi magana wani kowane ne shi. Muna roƙon Allah ya ba mu kariya daga wannan. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu haƙuri ga duk shegantakar da za ku yi, ga duk rashin mutuncinku, duk lalacin 'yan bid'a, muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin ku. Kuma Allah shi a kariya tsakaninmu da ku. Allah shi ne kariyarmu. Allah ya ce, idan an ka ce masu, ku bi, ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, ku zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi, me zai faru? Allah ce za ka ga munafukan Allah suna kau da kai. Munafukan Allah sai su kauce. Wannan aya me take nunawa? Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Me aya take nunawa? Me take nunawa? Kenan duk wanda aka ce ma ya zo ga littafin Allah, ga hukuncin da Allah ya yi, ga hukuncin da annabi ya yi, ya kau da kai daga wannan hukuncin, mi suna ne a wurin Allah? Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Allah ya ambace su munafiqan Allah. In ka ce ba munafiqai ba ne, to kana mai musu ga Allah kenan. Shi Allah baro baro ya ce musu munafiqan Allah ne. Don haka sai mu saki Allah, mu saki annabi, mu munafiqan Allah. Allah ya ce ba a bauta kowa sai shi, ba a neman taimako ga kowa sai shi. Qur'ani baro baro, mahi girman sura cikin Alqur'ani wacce sura ce? Suratul Fatiha.
Ummul kitab a cikinta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kowane lalatacce komi lalacin shi dole ya karanta ta koda cikin sallah ne. Komi lalacin ka dole ya karanta cikin sallah. Kuma ka ba mu san fasarar da zaka bata ba, bayan cewa ba a bauta mu kowa sai Allah, ba a neman taimako ga kowa sai Allah. Wace fasara zaka bata min da ita? To don an ce ba a neman taimako ga manzon Allah, don kana ɗan iska lalatacce ka zo kana rijali kana rikici, ba a kira, ba a neman taimako ga kowa sai ga Allah, ba a neman taimako ga annabi, ba a neman taimako ga annabi, ba a neman taimako ga mala'iki, ba a neman taimako ga aljani, kowa ba a neman taimako gare shi in ba Allah ba, ga aikin da Allah sai ka yi. Muna nan daren ɗan iska duk shegantaka da za ku yi, wallahi muna nan, ba gushewa za mu yi ba, muna nan. Shegantakar da za ku yi duk ku yi, muna nan. Ku haɗu da ku da waɗanda kuke haɗuwa da su, antum wa shuraka'ukum, duk ku haɗu. Kuma ga ku muna jinkiri, ga ku raga muna. Ƙur'ani kawai a zuwa ana rikici akan Alƙur'ani. Ga ayoyin Ƙur'ani baro-baro, nasosi daga annabi baro-baro, a kira ku zuwa gare su ku kau da kai. Yanzu muna kiran ku cewa ba a neman taimako ga kowa in ba Allah ba, ko annabi ba a neman taimako gare. Muna kiran ku zuwa ga wannan. Ko kuna kiran mu zuwa ga cewa a'a sai an saki ayar ga ta Qur'ani cewa wa iyyaka nasta'inu innan, to inda kuna iya ku cire ta daga cikin Qur'ani, ku ɗebe ta, ku ɗebe ta. Kun san jahmiya inda suna iyawa da sun cire Ar-Rahmanu alal arshi stawa daga cikin Alƙur'ani, amma sun yi ƙoƙari suka yi tawili, suka yi taharifi, suka mai da ita istaula don ba ta ciruwa. To ku kuma yanzu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ita ta dame ku, ita abba ku so. Ba ku son iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ita abba ku so, ku cire ta cikin Qur'ani mu gani, ko ku ba ta wata fassara wadda ba wagga ba, ku yi mata wata fassara mu jiya. Bayan cewa ba a bautar kowa sai Allah, ba a neman taimako ga kowa sai Allah, kowa kowa. Iyyaka na'budu, Allah kai kaɗai ne muke bauta. Wa iyyaka nasta'in, Allah kai kaɗai muka neman taimakonka, kai kaɗai muka nema ka taimaka mana. To yau da mutum ya ce bai neman taimako ga annabi, shikenan wai wata baƙuwar magana ta a wajen ka kai ɗaugaggen jahili rikitacce da abintacce. Ka san ɗan bid'a ya ga arka ne. Allah ya ɗebe ma ɗan bid'a albarka. Allah ya ɗebe ma mallaman bid'a albarka. Allah ƴan bid'a Allah ka tsine masu. Masu son su juya alƙur'ani, su yi taharibin shi, su karkatar da shi daga ma'anar shi. Suna so su cire ayar ga ba ta ciruwa gare su, amma sun kasa yadda za su yi da ita, sai dai a koma can ana surutan banza da yi waɗanda ba su da amfani. Wallahi duk yayakku, mu yaya mun ka ɗauke ta, kuma wallahi ban mu raba yayakku da hafshin karnai ba. Kun san hafshin karnai? Wallahi mu ban mu raba yayakku da hafshin karnai ba. Ban mu raba yayakku ba da ziza kuje ba. A su ahlam yayayen banza. Duk yayayen da za ku yi mana ku zo ku raba mu da alkur'ani ba bin su za mu yi ba, ba mu bin su. Don haka wannan aya ko kun ki ko kun so tana nuna cewa wato wanda an ka kira shi zuwa ga aiki da alkur'ani da sunna ya kau da kai, to yana cikin jumlar munafukan Allah. Wa ya faɗi haka nan? Allah da kai ne ya faɗi. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Munafiqan Allah za su kauda kai. Don haka kai a wurin Allah kai munafikin Allah ne. Kai da baka yarda da ba a bi taimakon kowa ba sai Allah ba, baka yarda da wannan ba, to kai munafikin Allah ne. Kuma lafazin Qur'ani ya faɗe ka munafikin Allah. Qur'ani ya ce ma munafikin Allah.
Cikin a'azami suwarin, mahi girman sura daga cikin surorin Alqur'ani, a'azami suratin min suwaril Qur'an, babu sura da ta kai ga suratul Fatiha. To cikin ta wadda dole ko sallah kai ba karanta ta ba, babu sallah ka. Annabi ya ce fa ya qadajun, in an yi sallah babu Fatiha bari ce, ko ta jana'iza ce an kai babu Fatiha bari ce. Kuma cikin ta aka ce ba a bauta kowa sai Allah, ba a neman taimakon kowa sai Allah. In an ce kowa, wa zai yi istisna'in annabi? Ina za ka samu ayar da ta yi istisna'in annabi banda annabi? Eh, mun yarda da kowa ba a neman taimakon kowa, amma banda annabi to wahid da shi. Ba makhluki ba ne shi? Duk wani makhluki ba za a nemi taimako gare shi ba in ba Allah ba, ga abin da Allah ɗaya ka yi. In dai abin nan Allah ɗaya ka iya yi dai, to ba a neman taimako ga kowa gare shi in ba Allah ba. Haka kuma Allah ya ce idan kun kai jayayya, in kun kai jayayya a cikin wani abu, kuma da shi zuwa ga littafin Allah da sunna annabi. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Ba Allah ya faɗi wannan ba? To yanzu an samu jayayya tsakaninmu da ku ko ba a samu ba? Mu mun ce ba a neman taimako ga kowa sai Allah, ku kun ce ana nema ga annabi. Mun samu jayayya ko ba mu samu ba? To mi Allah ya ce mu yi? Farudduhu ila Allah. Mu koma mu Qur'ani. Mu muna da ayoyi birjit waɗanda suka ce ba a neman taimako ga kowa ba Allah ba. In kuna iyawa kuma ku gayyace mu. Ku gayyace mu. Muna da hadisai daga annabi ƙarara waɗanda suka ce ba a neman taimakon kowa in ba Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma ɗan Abbas, wa iza sa'alta fas'alillaha wa iza sta'anta fasta'in billahi. In za ka roƙo ka roƙi Allah, in za ka nemi taimako ka nema ga Allah shi kaɗai. Wace haka nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nassosin irin waɗannan suna nan da yawa, muna da su. In kuna iyawa ku gayyace mu. Wai me yasa abba a iya gayyata mu? Wai me yasa ne ba a iya gayyata mu? Me yasa majalisar sarki ba za ta tara malamanta ba ta gayyace mu? Me yasa? Ai kamata ya a zauna a ƙure mu, kowa ya ji an ƙure mu. Kun ga ita gwamnatin Bauchi sai da ta gayyaci Malam Idris wajen a yi muƙabala da ita da malamanta 'yan bidi'a. Malaman 'yan bidi'a sun ka ji tsoro, suka ji malaman sunna suna kwararowa daga ko'ina a Najeriya, sun tasan Bauchi. Muna kan hanya mun kai Zaria sai an ka kira mu aka ce sun rubuta takarda sun jaye, 'yan bidi'a sun kasa. 'Yan bidi'a sun kasa yi. To ku na Sokoto kun kasa ko yunƙurawa ku yi. Ba ku ɗan yunƙurawa dai? Ko da dai kamin a zo ne ku ce kun jaye dai, an san dai kun ɗan yunƙura ko? Ku ɗan yunƙura mana, mun dagar hancinku, mun dagar hancinku, mun dagar hancinku, har yau kun kasa yunƙurawa. Misa ba ku yunƙurawa? Misa ba ku ko abin da 'yan bid'a Bauchi sun kai? Da an haga cewa ta hujja ba ta yi, sai aka ce a yi amfani da ƙarfin mulki, sai aka kwashi Malam Idris aka kai an ga tsare. An san ta hujja ba a iyawa da shi. Kuma ba hujjar yanzu aka so ba, gwada mai za a yi an yi ƙarfi ne. In kun yi ƙarfi ne ba ku yi ƙarfin Allah ba. Ba ku yi ƙarfin Allah ba. In kun yi ƙarfin Malam Idris Bauchi ba ku yi ƙarfin Allah ba. Ya isa ma Annabi Musa akan Fir'auna, zai isa ma Malam Idris akan gwamnatin Bauchi da 'yan bid'a Bauchi. Don haka muna nan muna roƙon Allah, Allah ya mu Malam Idris mahita. Kuma Allah ya isar mishi ga duk wasu azzalumai da ke ga adda hannu a cikin wannan zalunci, Allah ka isar mishi. Mu wannan mun santa. Don mu sai dai mu ba wani labari cewa ana zaluntar mutum ba da haƙƙi ba a kai shi a tsare mu, sai dai mu ba wani labari.
Nan fa akan cewa Allah na sama, cikin shigar da muka yi gidan yari, ban san ƙirgawa ba, to cikin shigar da wadda a ta ƙarshe wadda ni shekara guda gidan yari akan cewa Allah na sama ne. Da wasu sauran matsaloli guda 17. Kuma mallaman Najeriya an ka tara su tabbatar mana da Allah bai sama, kuma sun haƙasa. ‘Yan bid'an Najeriya, malaman bid'an Najeriya, kwamitin fatawar Najeriya na ‘yan bid'a. Da aka kasa sai aka ce to a ci gaba da tsare mu. To yanzu tsaron yana ina, muna ina yanzu? Ba mu gudun gobe mu koma gidan yari. Ba mu tsoron koma. Akan aqida duk musulmin duniya Allah na sama. Duk wani Ahlus sunna na duniya aqida shi Allah na sama. To daga cikin abin da yasa an ka tsare mu gidan yari akwai magana Allah na sama. Zauna shekara guda da kwanuka akan Allah na sama. Cin mutunci ba irin wanda ba a yi muna ba. Yanzu shine ainihin 'yan bid'a sun ka waiwayo, shi ɗan bid'an na Bauchi, shi ra'asul jarima ɗin Bauchi, da shi na an ka zauna da mu nan Sokoto don a tabbatar muna Allah na bai sama, kuma sun ka kasa. Da shi an ka zauna, ra'asul jarima, da shi an ka zauna nan Sokoto don a tabbatar muna da Allah bai sama, kuma sun ka kasa. Mu mun ka tabbatar da dalilai sun ka kawowa. To yanzu an tsare Malam Idris akan cewa ba a neman taimako, akan aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, akan ta an ka tsare Malam Idris Bauchi. Kuma akan ta ne aka kashe Malam Usman, wanda aka kashe satin da ya hurce ko sati biyu da sun ka hurce. Ya ce bai neman taimako ga kowa in ba Allah ba. Shikenan. To wai an kashe Malam Usman, wai mu me ya bar mu? Me suka jira da mu? Mina na kuka jira da mu? Duk haka nan muke ba. Ko akwai wanda ba haka nan ba? Aqida da aka kashe Malam Usman, Suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duk ba akan ta muke ba. To sun kashe Malam Usman akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, misa sun ka bar mu, mu ma su kace mu mana. Ban sa abin da ya bar mu ba. To yanzu an Allah ne da kai ne ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ne da kai ne ya ce haka nan ko? To ga jayayya tsakanin mu da ku. Mu mun ce ba a neman taimako ga annabi. Ku ko kun ce ba annabi ba, ko shehu mujaddadi ana neman taimakon shi. Kuma wallahi shirye kuka ƙwace ba a neman taimako ga shehu ku kashe shi. To bismillah ku. Ba a neman taimako ga Shehu Usman bin Fodiye. Ba a neman taimako ga Abdullahi da Muhammadu Bello, bale banza bazara Shehu Tijani. Dan fa wannan ba a neman taimako gare su. Gawa ake nema? Ga Allah. Ko ga annabi ba a nema, sai dai Allah. Ko ga annabi ba a nema. In ko kolin daraja ce ba wanda ya yi annabi da duniya. Kuna da wani talikin da ya yi annabi? To ko shi ba a neman taimako gare shi, ga Allah ake nema. Sai ga Allah kawai. Allahn da ya yi annabi gare shi aka neman taimako, ba ga annabi ba. Shi da bakin shi ya faɗi. Da annabi da baki ne ya faɗi. Allah ya rataye imani ga cewa in kun yi imani da Allah da yanin lahira, to kuma da jayayya zuwa ga littafin Allah da sunnan annabi. Allah nan ya rataye imani kenan, in ba a yi haka ba babu imani. In ba samu sharadi ba za a samu sharuɗu ba. Kenan duk wanda ya mai da jayayya zuwa ga wani littafin Allah da sunnan annabi, me za a ce mai? Lam yakun mu'minan. Sai ce ba mu'minina ba. Faman radda tanazu'a ila ghairihima lam yakun mu'minan. In kan mai da jayayya zuwa ga wani abu ba Qur'ani ba sunna ba, Kai ba mumini kake ba. Sai mu ce innaka lasta bi mu'minin, kai ba mumini ba. Da lafazin Qur'ani Allah ya ce in kun yi imani da Allah da lahira, to duk jaye da kuka samu kuma da ita ga littafin Allah da sunna Annabi. In kun yi imani da Allah da lahira, ashe kenan in ba ku maida ba, kenan ba ku yi imani da Allah da lahira. Allah ya haɗi ku ba mu'minai ba ne. Allah madaukakin sarki ya ce ku bi mafi kyau abinda aka saukar zuwa gare ku daga Ubangijinku tun gabanin azaba bai zo ba riƙis lokacin da ku ba ku sani ba. Ashe rashin maida, rashin biya ga abin da aka saukar shine Qur'ani da hadisi, rashin biyarsu ashe yana sa azaba ta sabko bagatatan ba tare da an shirya. Riƙe azaba za ta zo. Muna cikin musiba ko ba mu ciki? Ku ji yanzu ko kunu na karin kumallo ya yi kusa buwayar talaka. Ko wanga duk mai iyalin da sun haka 20 ko ba shayi ba sun yi kusa buwayar. Kana da ₦1000 ba za ka ɗauki kwanon gero ba. To buhu 40,000. Kuma buhun ga iyaka ta in ya cika ya cika sosai ya kwano 40. To mai sai da shi ya sai da ₦1000 nawa zai ci? Ba zai samu komi ba. Ko da ya kai 40 da. To ya kai 45 ko? Ko ga an ce buhu ya kai 45. 45. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai mutane sun canza, Allah ke canzawa. Yanzu ga Qur'ani wana aka so ho ai aiki da shi fa, wai katakka aka yi da musulmi ma sallah akan aiki da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To me an ka rage kenan? Me rage? Me zai hana bala'i ya zo? Qur'ani ne fa aka son ai aiki da shi ana faɗa. Kai da kai riga Qur'ani kai ake faɗa da kai. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. An canza addini ko ba canza ba? Shi ko Allah sai ya canza ai. Alƙawalin Allah bai tashi. Ba kokanto. Alƙur'ani shine mafi kyan abinda an ka saukar gare mu daga Ubangijinmu, babu mai kokanto game da wannan. Tunda dai Allah ya ce ittabi'u ma ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum wala min qabli an yatiyakum al'azab bagata wa antum la tash'urun. Menene ahsan ma unzila ilaina? Ai kitabu was sunna ne. Qur'ani da sunna. Haka Allah ya ce duk abin da manzon Allah zo muku da shi ya ba ku ku riƙa, abin da ya hane ku ku hannu. Ku ji tsoron Allah. Allah mai tsananin uquba ne ga wanda ya saba mishi. A cikin wannan aya akwai ba da tsoro mai tsanani da kyace ga wanda ya ƙi aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Balai ma yana ganin cewa maganganun mutane sun fi Qur'ani din sun fi sunna. Mutum nawa ka ganin hadisin annabi magana wani malami ta hita? Ha? Babu cikin musulmi? Yanzu misali, annabi ne da bakin shi ya ce wanda ya mance yana azumi ya ci ko ya sha ya cika azumi ne Allah ya ciyar da shi. Ba ramko. Sai aka ce a'a, mai risala ya ce wanda ya ci da mantuwa ya ramka azumi ba zai kafara ba. Sai kaga cewa ai na mai risala ya hi dacewa don shi ne ahwat. Saboda ihtiyati. Shi manzo Allah bai san da ihtiyati ba. Kai ka san ihtiyati mai risala kasa gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum nawa ke ganin haka? Magana wasu mallamai ta yi magana annabi mutum nawa? Cikin musulmi masu sallah. Ire wannan na ba da misali ne, su suna nan da yawa a cikin Alkur'ani, cikin littafan sunna, littafan fiqh. Manzon Allah ya magana, wani malamin fiqh ya magana, kai tsaye ka ture ta manzon Allah ka kama ta wannan malamin na fiqh.
Saboda kana takwali man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Ayi fiqhu ita ce mahihici, baka san ma menene fiqhun ba. Wannan ara'ur rijal aka ce mai, ba fiqhu ba. Fiqhu, abinda a fiqhu, ka karanta littafin usulul fiqh. Hukuncin da an kayo istinbatin shi daga Qur'ani da hadisi, istinbatin da bai saba ma istinbatin magabata ba, shi aka ce ma fiqhu. Wannan ba fiqhu bane, ra'ayi ne wannan, ba fiqhu ba. Kai ko baka san fiqhu ba, shi aka ce ma fiqhu. Waya annabi ya ce man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fi dini, wanda Allah ya nuhi alkhairi da shi zai bashi ilimin fiqhu. Don haka ilimin fiqhu shine mafi hiti. Ha? Wa kan tibin yatibu wala ka miskin, wa kam tayrun yatiru wala ka bazi. Ha? Idza tazazu ilmin bi ilmin fa ilmul fiqh aula bi itizazi. Saboda haka su babu ilimin da ya kai ga ilimin fiqh. Wasu wani sun ce fiqh wannan ra'ayin na mutane suke nuhi, ba fiqh ɗin haƙiƙani ba wanda Allah ka nuhi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fiqhun gaskiya shine hukuncin da an kayo istinbadin shi daga Qur'ani da hadisi, kuma ana iya mai da istinbadin nan zuwa ga Qur'ani da hadisi ya shige daidai, ya aunu daidai, kuma ana iya hitar da shi ya hito daga ciki daidai. Shi aka ce ma fiqhu. Ba cushe ba, don ba wa nasi cushe a tusa mai abin da ya ƙarin shi, kuma ba a tsuke nasi daga abin da yake iya ɗauka. Wannan shine fiqhu na hakika ne, na gaskiya kenan. Fassara nasi da hidda hukunci daga ciki, wanda kuma abinda za tafsiri bai saba ma abinda an ka fassara. At-tafsiru la yukhalifu al-mufassir mufassira mufassar. Kullun tafsiri bai zai saba ma abinda za a fassara ba, ƙarin bayani ne kawai. Saboda haka ya kamata ku san da wannan. ‘Yan uwan musulmi, Allah madaukakin sarki ya ce, kuma da magana Allah ita gaskiya, kuna da koyi mai kyau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda ke tsoron Allah da nan lahira. Ashe ya lazanci musulmi ya sanya abin koyin shi wa manzon Allah. Eh? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Ashe idan aka dubi wannan sai a ce ya zan lazimi ga musulmi ya sanya abin koyon shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Abin koyin mu wane ne? Inda manzon Allah ya bi, ina za mu bi? Za mu bi wata hanya dama ko hagu? Nan inda manzon Allah ya bi nan za mu bi. Haka sahabbai suke. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya soke hadaya ta Amina, yace na hartu hahuna wa minan kullaha manhar, nan kun ka ga na soke, amma duk faɗin mina ko ina, wallahi wani inda manzon Allah bai ce haka nan ba, ko kashi kashi za a yi sai ya zo inda manzon Allah ya soke nan ya soke. Saboda haka ɗaya annabi ya ce musu duk mina ko ina kana iya sokewa, ga a ce sai an zo nan wuri inda ya soke. Waqamtu, da ya zo Arfa ya tsaya, yace waqamtu ha huna wa Arfa kullaha mawqif, kun ga inda na tsaya, amma duk faɗin Arfa ko ina wurin tsayawa ne. Wani wallahi inda annabi bai ce haka nan ba sai ya zo ya aza duga dugan shi na inda manzon Allah ya aza. Don haka manzon Allah ake bi sau da ƙafa, ba abin bi in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aqidarku da ayyukanku na ibada da adabu naku da komi naku, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ina rantsuwa da Ubangijinka ba su imani sai sun hukunta ka, sun sa kai alkali ga duk sabanin tsakaninsu. Allah ya yi rantsuwa a cikin wannan aya mai girma cewa mutane ba su zama muminai sai sun sa annabi shine mai hukunci tsakaninsu ga duk abin da sun kai saɓani game da shi. Kuma Allah ya ce idan ba su karɓa maka ba, ka sani son ransu suke bi. Duk wanda bai karɓa ma annabi ba, me yake bi kenan?
Fa in lam yastajibu laka fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Wanda duk bai bi annabi me yake bi kenan? San raina. Da baka bi annabi ba duk son rai kake biya da shi, son rai kake bi. Don haka hanya biyu to, ko ka bi annabi ko ka bi son rai. Abinda aka karɓa ma annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwar shi shine komawa zuwa ga sunnar shi wadda take bayyanar da littafin Allah. Annabi bai bin komi in ba wahayi ba. Wanda ya ma annabi da'a ya yi ma Allah da'a. Kuma Allah ya yi alƙawali wanda bai wa kowa shi ba in ba mabiyan annabi ba. Allah ya yi alƙawalin da bai wa kowa shi ba sai mabiyan annabi. Alƙawalin da Allah ya yi, mutum ba zai tsira daga ɓata ba nan duniya, kuma ba zai tsira daga taɓewa ba a lahira sai in ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ka tsira daga ɓata a duniya, ba ka tsira daga taɓewa a lahira sai in ka bi annabi. Alƙawalin da Allah yake nan. Shi sa Allah ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. In shari'a ta zo muku, wanda ya bi shari'ar nan ba za ya bace ba nan duniya kuma ba zai tabe ba a lahira. Yan wa musulmi, yan bid'a suna nan sun lashe takobi, sun ja ɗamara, sun ja daga, sai sun ga baya ga wannan da'awar tamu, wagga da'awar. Kuma abin baƙin ciki, wasu masu da'awar sunna sun goya musu baya, a ga baya ga da'awar mu. Mitin wa an ka yi, mitin ɗin da aka yi, ‘yan bid'a, malaman bid'a, malaman gargajiya, ɗakunan gargajiya aka yi mitin, kuma daga ganginin gargajiya aka tura su. A zauna a rubuta takardu. Takardun da za a rubuta a majalisar sarki, fadar gwamnatin Sokoto, Darakta SS, kwamishinan 'yan sanda, ma'aikatar lamuran addini, za a tura waɗannan takardun cewa ba a gamsu da da'awar sulukuwa ba. Saboda haka a ɗauki mataki a kansu. Matsayar da ake ciki yanzu kenan. Mu za a rubuta takardu a kanmu, a tura a waɗanga wurare cewa a ɗaukan muna mataki ba a gamsu da awarmu ba. Kuma wannan da muka yi da'awar an kashe shi bisa ga zalunci, ya yi shahada, ƙarya ce, ba a zalunce shi ba. To wallahi duk duniya in za su taru a kanmu, a kanmu bar wagga da'awa, wallahi sai dai mun kwanta kabari. Sai dai in muna barzahu. Wallahi in kun ga mun barta, duk mun kwanta barzahu gaba ɗaya. Ba wai an kashe Lukuwa ba, kashe Lukuwa bai ƙare ta. A ce dai duk mun kwanta barzahu gaba ɗaya. Kuma wallahi waɗanda an bisa ga wagga da'awa kashe su su kwanta barzahu, duniya za a bari kwambar. Kun san kwambar? Wallahi duniyar ga za a bar ta kwambar ga musulmi ba, sai dai a bar arna kawai. Kuma wallahi kamar yadda muka sha faɗi, wallahi muna kira a ɗauki mataki game da wannan bawan Allah da aka kashe. Muna godiya ƙwarai ga lauyoyinmu na musulmi, sun taka rawa ƙwarai gaske, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya taimake su akan ayyukansu. Muna godiya ga Waɗanda suke jami'ai na tsaro masu bincike akan wannan matsala, kuma muna ƙara musu ƙarfin gwiwa na cewa su ci gaba da wannan bincike, Allah zai taimake su. Kuma duk wanda ka son yayi ma wannan bincike kafa ungulu, ya Allah ka yi ma kujerar shi kafa ungulu. Allah, duk mai son ya dalmuye wannan bincike, Allah ka dulmuye shi. Allah ka karya shi in kujera yake bisa gare ta. Allah, in kuɗi gare shi, Allah ka tsiyatar da shi. Allah, in kujerar gargajiya ta, Allah ka kare ta. Allah, muna roƙonka sarakunan gargajiya waɗanda suke ƙoƙari su haɗe da mallaman gargajiya, mallaman fada, kai Allah ɗebe mu mallamin fada albarka. Allah ɗebe mallamin fada albarka. Mallaman fada suna nan sun yi tsaye da waɗanda a ƴan bid'a, ƴan gargajiya, da waɗanda ke da'awar sunna, wai sai sun ga baya ga wagga da'awar. Wallahi ta hi ƙarhinka. Wallahi inda ana laƙume ta da tun lokacin manzon Allah yana shi kaɗai, kamin ya samu mabiya aka laƙume ta, amma ba ta laƙumuwa. Bayan abu ya cika duniya ka ce ka laƙume shi, wallahi ka yi ƙarya hakan. Wallahi da'awar sunna ta yi ƙarfin haka, ta fi ƙarfin haka, ba a iyawa. Wallahi ba a iyawa. Muna shaida muku, amma kuma ba mu ba ku hankuri ba. Da wani sarkin gargajiya, da wani ɗan siyasa, da wani mai ainihin wata kujera, da wani mai wata ɗamara, da wani mai mi, wallahi ba mu ba kowa hankuri ba. Akan da'awar Qur'ani da hadisi ta, wallahi ba mu bari, ba mu da niyyar bari, ba mu ja da baya, ba mu lalacewa. Muna nan ko a kashe, ko a bari, ko a daka, ko a raya, wallahi muna nan akan wannan da'awa alkitabu wa sunna. Wallahi muna nan. Mu mun hi son Qur'ani da hadisi da rayuwa ta mu. Me amfanin rayuwar mu ba bisa ga Alqur'ani da hadisi ba? Babu da'awa, me amfanin rayuwar mu? Wallahi babu amfani ga rayuwar mu in ba da da'awa ba. Saboda haka muna nan ko duk shegantakar da za a yi a yi, ba mu ba kowa hankuri ba. Na Fir'auna ne, mutanen da sun ka musulunta masu sahirin Fir'auna, lokaci guda imani ya shige su. Bale mu da mun kai shekaru cikin imani, mun kai shekaru bisa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka ce ma Fir'auna babban kafirin duniya, ba a taɓa kowa kafirin da kai ga Fir'auna ba. Amma mi suka ce ma Fir'auna? Faqad ma anta qadin, inna ma taqdi hadhihi hayatid dunya. Abinda suka ce ma Fir'auna, kai Fir'auna, kuma Allah da kai ne ya ce inna Fir'auna ala fil ardi. In kai kangara ce, Allah ya faɗi kangara Fir'auna. Amma musulmi masu sihirin Fir'auna da sun ka gane gaskiya, Fir'auna ya musu barazana, zai kakkace musu hannaye, zai daddaure su, zai yi musu kaza. Mi sun ka ce ma Fir'auna? Gaban Fir'auna suka ce mai faqadi ma anta qadin. Kai Fir'auna, yi abin da za ka yi Fir'auna, duk abin da za ka yi Fir'auna ka yi. Inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, iya kakka rayuwar duniya, iya kakka hukuncin ka kenan. Don haka duk wani mai wata barazana, wallahi duk wani mai mulki, in sarkin gargajiya ne, in wani mai mulki ne, in ɗan siyasa ne, in wani mai kuɗi ne, in wani mai mi ne, in wani mai wata ɗamara ce, in ma'aikacin gwamnati ne, wallahi muna cewa kamar yadda aka ce ma Fir'auna, faqad ma anta qadin, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Haka muka ce game da kai, kakka fasa, kakka ja da baya. Kuma duk abin da aka yi da rubuce-rubucen da aka yi da aike-aiken takardun da aka yi, mitin ɗin ga torar da ana aka yi ne an ka faɗa mana shi, radda aka mitin ɗin an ka faɗa mana. Amma kuma mun ji labarin akwai wasu malamai da suka jaye hannunsu tun nan kudansa. Wallahi kwasa hannun shi yana hidda shi, bani ka sa ka hidda shi, bani za ka sa ka hidda hannunka, ba don Allah ba, dole za ka hidda. Duk wanda ka so mu shiga ƙaho wando guda da shi ya shirya, wallahi shi za a bar ƙaha ta ba mu ba. Mu sa rigar da babu waya ko rigar da babu hannu a sa, ba mu ba kowa hankuri. Yau shi aka faɗa, yau faɗa da mu yanzu an ka fara? Ai ba yanzu an ka fara ba, bale a ce ta ƙare yanzu. Mu muhara na sai iyakar rayuwa. Faɗan kurma ne. Kurma ya faɗa da kai kullum an ka haɗu faɗa sabo zai. To mu faɗa da kurma ne. Eh? Wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Mu haɗan mu na addini ne da ku, in ba gaskiya kun ka dawo gare ta ba karewa ta kai ba. Inna alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، إن نصوص الكتاب والسنة تدافرت بإلزام جميع المكلفين بالعمل بالكتاب والسنة. وقال الله تعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. والمراد بما أنزل إليكم هو الكتاب والسنة المبينة له، لا آراء الرجال. وقال تعالى: وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فدلت هذه الآية الكريمة أن من دعي إلى العمل بالقرآن والسنة وصد عن ذلك أنه من جملة المنافقين. وقال تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. والرد إلى الله هو الرد إلى كتابه، والرد إلى الرسول بعد وفاته هو الرد إلى سنته. وتعليقه الإيمان في قوله إن كنتم تؤمنون بالله على رد التنازع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم يفهم منه أن من رد التنازع إلى غيرهما لم يكن مؤمنا بالله. قال تعالى: واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. ولا شك أن القرآن أحسن ما أنزل إلينا من ربنا والسنة المبينة له. وقال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وفي هذه الآية تهديد شديد لمن لم يعمل بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا سيما إن كان يظن أن أقوال الرجال تكفي عنها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الله تبارك وتعالى يقول وقوله الحق: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فيلزم المسلم أن يجعل قدوته رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذلك باتباع سنته. وقال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقد أقسم تعالى في هذه الآية الكريمة أنهم لا يؤمنون حتى يحكموا النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما اختلفوا فيه. قال تعالى: فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. والاستجابة له صلى الله عليه وسلم بعد وفاته هو الرجوع إلى سنته صلى الله عليه وسلم، وهي مبينة لكتاب الله. والنبي صلى الله عليه وسلم لا يتبع شيئا إلا الوحي، ومن أطاعه فقد أطاع الله. ولم يضمن الله لأحد ألا يكون ضالا في الدنيا ولا شقيا في الآخرة إلا لمتبع الوحي وحده. وقال تعالى: فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.